Yallaɓai.
Ranka ya daɗe.
Wane ne kai a gurinta?
Ni ƙanin mahaifinta ne.
Ƙanin mahaifinta ne ko? Masha Allah. Abinda dama nake so mu yi magana da ku ɗin, ka san komai yakan zo ne bisa ƙaddara a rayuwa.
Gaskiya ne.
Kowane irin ƙaddara idan ya zo akan karɓarsa, walau fari ko kuma akasin haka.
Haka ne.
Dan cikin hukuncin Ubangiji yakan iya mai da fari ya koma baƙi wulik.
Haka ne.
Baƙi wulik ɗin kuma cikin ƙaddararsa zai iya mai da shi ya koma fari tas. Allah ba abin da bai iya ba.
Gaskiya ne.
Ƙaddararsa ce ya jarrabe mu da waɗansu abubuwa na rayuwa.
Gaskiya ne.
Yauwa. Ta taɓa tsintar kanta a cikin wani yanayi haka na rashin lafiya haka a baya? Ko ciwon kai haka baya irin damunki?
A'a.
Zazzaɓi fa, kina yin yawan zazzaɓi haka?
Ba na yi.
Ba kya samun irin ko tauna haka a jikinki, ki ji jikinki na ciwo haka? Duba ko ɗaya? To, ka san ba abin da Allah bai iya ba. Yana jarraba mu domin ya tabbatar da ingancin imanin.
Na'am.
Yanzu abin da zan gaya muku shine ita tana da wato buƙatar kulawa ta musamman.
Na fahimci.
Mu akwai ɓangarori daban-daban da ake samar da wannan, amma abin da yake tafiya shine mu ba mu da facilities ɗin da za mu iya ɗaukar ɗawainiyar wannan kulawar sai dai a asibitin ƙasa.
Na fahimci.
Saboda haka akwai consultants da yanzu haka da kuma masu kulawa da wannan sashi da ba da shawarwari. Idan kuka fita daga nan ofis ɗin, akwai ofis da ke kallo nan. Ku shiga sai ku ba da wannan takarda da zan ba ku.
Okay.
In ya so sai ku bayar a wajen.
Na fahimta.
Za su muku cikakken ƙarin bayani.
Na fahimta.
Yauwa. Yallaɓai.
Ranka ya daɗe.
Na ce ku je ku kai musu wannan takardar da na ba ku.
To shikenan. Shikenan ba.